Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 48. A hankali ya zauna, ya Hashim na gefen shi, kasancewar yana kusa da window ne ya ɗan juya yana kallon mutanen da ke ta hada-hadar nufar inda jiragen ƙasar su jihohinsu suke. Can cikin wasu ayarin mutane maza da mata ya hango wannan fuskar da ya gani sun nufi can ciki suna tafiya yankin da jiragen ƙasar Cameroon suke. Cikin tarin mamaki ya bi shi da kallo, tabbas ba don jirgin su ya fara ƙugin tashi ba, da ya fita ya je ya tabbatar da fuskar dattijon da yake hangowa. A haka dai suka bacewa ganinsa, kana jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar mu ta haihuwa. A nan gida Najeriya kuwa, cikin jihar Adamawa a masarautar Joda, zaune suke a falon. Shatu na waya da Junaidu, nan yake ce mata sun samu sauƙi dukkansu, an ce za a sallame su bayan sallah, kuma har da ɗinkunan kayan sallah aka yi masu. Bayan sun gama waya da shi ne ta kira Rafi'a, nan suka gaisa har ta ba wa Ummi su gaisa. Bayan ta ba wa Ummi wayar ne Jamil ya ɗan kalli agogon hannun shi, a hankali ya miƙe tare da kallon Shatu ya ce, "Mu je mu gyara side ɗin boss, kar ya dawo ya samu da datti." Kai ta gyaɗa mashi, kana ta amshi wayarta da Ummi ke miƙa mata tare da ce mata, "Eh, don Allah Shatu, tashi maza maza ku je share wurin da kyau." A hankali ta miƙe tare da cewa, "To." Hibba ce ta bi su a baya, Jamal na gaba, ita Shatun tana tsakiya, Hibba na bayanta. A haka suka shigo falon da komai na ciki yake fes-fes, babu wani datti da ƙura ko hargitsewa, saboda an share falon safiyar yau, sai kamshi da sanyi ke tashi. A hankali Jamil ya ɗan sa hannun shi tsakanin zira-ziran igiyoyin masu sarƙafe da jerin duwatsun masu sheƙin diamond da ke matsayin labulen dining area ɗin shi. Ita dai Shatu ido ta zuba musu, ganin ya zaro key ɗin a cikinsu. Ƙofar bedroom ɗin ya nufa tare da cewa, "Muje." "To," suka ce, kana suka biyo bayan shi. Tana nazarin wurin da suke ajiye key ɗin. Key ɗin ya saka cikin ramin shi tare da murzawa. Da sauri Shatu ta rintse idanunta, a hankali take jin zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Kutsa kai ciki Jamil yayi tare da sa hannun shi jikin ginin, a hankali ya kunna wutan ɗakin, hasken ya gauraye ko ina. Jikin window ya wuce ya yaye labulen tare da buɗe glass ɗin. Iskan cikin garden ɗin da ke bayan windon wanda ɗawisu yake ciki ya buso ɗakin. Juyowa ya kalli Shatu da ke tsaye bakin ƙofar. "Ku shigo ni in nuna miki yadda zaki mishi." A hankali Hibba ta ratsa gefenta tare da cewa, "Anti Shatu, mu shiga." Ido ta buɗe a hankali tare da bin bayan Hibba da kallo. Kana ta ɗaga ƙafarta da ƙyar ta taka cikin ɗakin. Wani irin azababban sara kan ta yi tamkar ana buga mata guduma a tsakiyar kan. Cikin rawan kafa ta ɗaga kafafunta ta yi taku huɗu zuwa biyar ta kusa isa tsakiyar ɗakin kenan. Wani irin jujjuya-juwa ta ga kanta na yi, wasu irin ababe masu ban tsoro ta fara gani suna gilmawa cikin ƙwayar idanunta, shi yasa take ta jujjuya kanta. Ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta kalli kudu, ta kalli arewa. Hibba ce ta juyo tana kallon ta, jin Jamil na ta magana bata bashi amsa ba. Cikin sauri ta matso kusa da ita, ganin yadda take ta juya kai. Ga idanunta da suka juye suka zama kamar harari garke. Kana sai rolling ball eyes ɗinta take da sauri da sauri. Cikin mamaki Hibba ta ce, "Anti Shatu, Anti Shatu." Shiru ba amsa, haka ne yasa Jamil juyo kan shi ya kalli inda suke da sauri ya juyo gaba ɗaya jikin shi ganin wani irin kakkarwa da jikin Shatu ke yi. Hibba kuwa da ƙarfi cikin tsoro ta ce, "Anti Shatu, lafiya kuwa?" Ita kuwa Shatu zuwa yanzu ba ta jin su, ba ta kuma fahimtar me suke faɗa, hankalinta ya juye. Cikin wani irin layi da rawan jiki tamkar mazari ta nufi tsakiyar ɗakin. A nan ta tsaya cik, gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi. Cikin tsananin tsoro da firgita, Hibba ta juya a guje tana cewa, "Wayyo Ummi, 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 ki zo, za ki ga yadda Anti Shatu ke yi." Ummi da ke falo ita da Anti Juwairiya kamar daga sama suke jiyo muryar Hibba tana rafka musu kira cikin firgici da razani.
Haka yasa Ummi da Anti Juwairiya miƙewa da sauri suka nufi corridor da suke jiyo muryar Hibba na fitowa. Kicibis suka yi a bakin ƙofar falon. Cikin sauri Ummi ta tura Hibba ta wuce da gudu ta nufi cikin ɗakin. Sabida jiyo muryar Jamil na cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ummi, Ummi, ki zo." Kusan a tare Ummi da Anti Juwairiyan suka shigo. Daidai lokacin kuma rawan da jikin Shatu ke yi ya tsananta. Wani irin kuka ta sa tare da tafiya ƙasa luhu za ta faɗi. Kusan a tare Ummi da Anti Juwairiyan suka taro ta. Bisa jikin Ummi ta faɗi, hakan ya sa ita ma Ummi ta yi ƙasa ta zauna. Babu abin da suke maimaita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kiɗime cikin tsananin gigita Jamil ya ce, "Subhanallah, Ummi ta suma fa." Jiki na rawa Anti Juwairiyan ta juya da gudu babban falo ta fito tare da ɗauko goron ruwan sanyi. Kana ta juyo da sassarfa ta nufi can. Hibba kuwa a gigice take ta gaya ma Jalal da ya Jafar abin da ke faruwa. Da sauri ya Jafar ya tashi ya nufi can. Jalal kuwa ya zauna don ya lura Hibba ta yi masifar tsorata. A ɗakin nashi kuwa shiru ta lafe jikin Ummi kamar babu rai ko kaɗan. Ummi ta yayyafa mata ruwan sanyi a fuska a banza, sai da ta kuma watsa mata a karo na uku ne kafin ta ja ni dogon numfashi cikin sanyi da tsoro Ummi ta ce, "Alhamdulillah." Sai kuma ta sunkuyo kanta tana ɗan kiranta, "Shatu, Shatu." Ba amsa kuma bata buɗe ido ba. A hankali yaya Jafar ya zauna gefen su, karatun da yake yi ci gaba da yi. Cikin sanyi ta buɗe idanunta, sai kuma ta yunƙura a hankali ta tashi zaune da sauri. Ummi ta zaro ido ganin yadda idanunta suka juye a murɗe. Ita kuwa Shatu miƙewa tsaye ta cikin rawan sanyi da karkarwa. Ta fara zagaye ɗakin a hankali, ta je bakin bathroom, nan ma buɗe ƙofar ta shiga. Jim kaɗan ta fito, idanun suna yadda suke, sai dai yanzu hawaye ne ke tashi tata babu ƙaƙƙautawa. A hankali ta zo bakin gadon, sai kuma kawai suka ga ta faɗa kan gadon a some. Wannan shine tashin hankalin da ba a sa mishi rana. Da gudu suka kuma yi kanta. Cikin firgici da tsananin tsoro Ummi da ƙara ta ƙara yayyafa mata ruwan, amma shiru. Haka suka tsaya cirko cirko. Shi kuwa ya Jafar sai gashi yana karatu yana kuka kamar dai yanda yake yi kafin a auro Shatu a masarautar Joda in Shek baya nan. Gaba ɗaya sun firgice sun ma rasa me za su yi. Anti Juwairiya kuwa ita ma kuka ta fara yi. Jiyo kukanta da na yaya Jafar ne ya sa su Jalal da Hibba shigowa. Ganin tana can yashe kan gado a some ne ya sa Hibba ma kuka. Cikin ƙarfin hali Jamil ya ce, "Anti Juwairiya, Hibba, kada ku kuka. Ku ja hankalin mutane nan. Ku ja hankalin mutanen nan. Gashi yau sallah, ba mamaki akwai mutane a cikin garden." Cikin tashin hankali Ummi ta ce, "Bari in je in sanarwa Gimbiya Aminatu abin da ke faruwa. Ta sanarwa Lamido, sai in biya in sanarwa Hajiya Mama." Da sauri Anti Juwairiya ta ce, "Eh, ya fi kam." Ta juya za ta fita kenan sai suka ji ta yi wani irin nakasashen dogon numfashi mai sassanyen sauti. Da sauri Ummi ta juyo ta dawo jiki cikin sanyi ta ce, "Shatu, Shatu, Shatu." Shiru babu amsa, sai bin su da ido ta yi ɗaya bayan ɗaya. Ganin haka ne Jamil ya matso, tofi ya fara yi mata. Ummi kuwa ci gaba da kiran sunanta ta cikin tsoro. Hibba ta ce, "Ummi, kin ga idanunta ya koma daidai." A tare suka ce, "Alhamdulillah." Sai kuma Ummi ta kuma kiranta, "Shatu." A hankali ta ce, "Na'am Ummi." Sai kuma ta kalli inda take, kana ta juya ta kalle su baki ɗayansu cikin mutuwar jiki ta yunƙura ta tashi. Murya a sanye ta ce, "Jamil, sharan kenan ka tsaya kana ta kallo na? Gaya min ya za a yi sharan." Cikin sauke dagwayen numfashi ta suka kalli juna. Cikin mamaki Jamil ya ce, "No, ki huta kawai my aunty, zan share." Ba ta da ƙarfi a jikinta, ko ta dage ta ce sai ta yi sharan ba za ta iya ba, jikinta duk a mace. Haka ne yasa ta ce to. Hannu ta miƙa Ummi tare da cewa, "Ummi, ɗan jami ne hannu na mana." To, ta ce tare da kamo hannun. Ta tsai da ita cikin tafiyar sanda ta shuya ta nufi hanyar fita. Binta suka yi a baya gaba ɗayansu. Jamil kuwa dube-dube a cikin ɗakin, kana ya fara tattarewa da kimtsawa da sharewa. Ya canza mishi bedsheet and blanket da rigunan pillows. Kana ya goge ko ina fes, sannan ya shiga bathroom ya wanke ya goge mishi. Su kuwa suna biye da ita har falonta. Ganin ta wuce bedroom ɗinta ne yasa Hibba da Juwairiya suka tsaya. Ita kuma Ummi ta bayanta. Ganin tana shiga ta hau gado ta kwanta ne a take sai bacci ya sa Ummi ta juyo ta fito.
Can babban falon suka koma suka zauna. Ikon Allah sai kallo, wannan abu daban tsoro daban mamaki. Ummi ta faɗa cikin alhini. Jiki a mace Anti Juwairiya ta ce, sosai kam, wannan al'amari ya firgita ni. Hibba dai sai zuru-zuru ta yi da ido. Nan suka yi ta mamakin wannan abin. Jamil na fitowa shi da Jalal suka tafi. Shi kuwa ya Jafar bayan matarsa ya bi suka tafi. Hibba kuwa da Ummi nan suka zauna. Ummi ce ta kalli Hibba ta da cewa, sai an jima zan kira Umaima na sanar mata abin da ya faru. Kai kawai Hibba ta kaɗa mata. Ita kuwa Shatu bacci ta yi mai nauyi, sai kiran sallah azahar ne ya tashe ta. Su Sheikh Jabir kuwa suna can suna ta keta hazo, tafiya awa 4 ne zai kawo su ƙasar mu. A hankali ta buɗe idonta, miƙa ta yi tare da yin salati, kana ta tashi zaune. Bathroom ta shiga, wanka ta yi da ruwan ɗumi, kana ta yi alwala, tana fitowa ta zura hijabi ta yi sallah. Bayan ta idan ne ta zauna gaban dressing mirror, simple make-up ta yi wa fuskarta. Sannan ta sauya shiga wani tattausan lace mai ɗan karen kyau da tsada ta saka, doguwar riga ce ta yi cif cif da jikinta. Kasancewarta kalar pink guava da ɗigo-ɗigon mint green ne ya sa ta yi masifar dacewa da kalar jikinta. Gyara gashin kanta ta yi, ta tuɓe shi tare da kitse jelar. Ta sake sa bisa kafaɗarta. Ɗaurin aseta ta yi ya zauna ɗas a kanta. Tattausan gyale mint green colour ta yafa a kafaɗanta. Kana ta fesa turarurrukanta masu daddaɗan ƙamshi. Sosai jan lallen gargajiyan da ke kai jar 'yar fararen yatsun hannunta ya yi masifar kyau. Ga kuma zanen da aka yi a saman hannun, haka ma kafafunta su ma sun sha zanen jan lalle, ta yi kyau sosai. Ta fito ras da ita. Baki baki ɗauke da sallama ta fito falon. Cikin murmushi Ummi ta amsa sallama tana mai kallonta. Haka ma Hibba da Ummi ta kwakwantar mata da hankali, ta ji tsoron ya ragu. Gefen Ummi ta zauna tana kallon Hibba na ɗaukar ta hoto, tana cewa, "My happiness aunty, kin yi kyau." Murmushi ta yi tare da cewa, na kai ki ne? Da sauri Hibba ta ce, kin fi ni ma. Murmushi ta kuma yi tare da cewa, na gode matuƙa. Sai kuma ta kalli Ummi tare da cewa, Ummi, me za mu yi abincin dare? Cikin jin tausayinta Ummi ta ce, a'a, akwai abinci har da na gobe da safe ma. Yanzu kam ki huta, sai dai in akwai abin da kike so ki gaya mani in miki. Kai ta jujjuya alama a'a, kana ta ce, to Ummi, a kai wa hadimai wani abincin kada ya lalace a banza ko? Cikin gamsuwa Ummi ta ce to. A can airport kuwa ƙarfe 3 daidai jirgin ahalin masarautar Joda ta sauka. Nan motoci suka kwaso su, suna isa masarautar ana kiran sallar la'asar. Haka ne yasa matan ciki ne kawai suka shiga cikin gida, su mazan masallaci suka wuce. Ana idar da sallah kuwa fada suka wuce baki ɗayansu. A sashen Gimbiya Saudatu kuwa wani irin dariya mai cike da masifar jin daɗi ta yi, tare da cewa daidai kenan, yaro zai dawo ya tarar da mummunan labarin matarsa ta zama zautacciyar mata. Mummunan labarin amarya ta haukace ai kaɗan ma kenan. Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Hegen yaro mai jajayen kunnuwan da shegen baki, mutum na ce masa cuta zai ce ajali. Kana ce mishi cas zai ce maka kulle. Wannan bakin nashi mai zaro zance da ina da hali da na rufe shi kirf. Hadimanta da ke zaune gabanta, wacce ta ji cikakken bayanin abin da ya faru da Shatu a sashen Hajiya Mama, da ita ma 'yan rahoton ta ne ta kamo mata, shi yasa ita ma ta kawo mata rahoton. Can cikin jin daɗi ta kalli Laminu da ke gefe yana ta murmushin jin daɗin, ta ce, shiga ɗaki za ka samu kuɗi akan gadona, ka zo ka bata tukuicin wannan daddaɗan labari mai armashi. To ya ce, kana ya miƙe ya ɗauki kuɗin ya zo ya bata, ta yi godiya kana ta miƙe ta fita. Ita kuwa Gimbiya Saudatu babu Baba Basiru da Baba Nasiru ta kira ta shaida musu abin da ya faru. Nan suka yi ta murna abin da shirya yadda abin zai dugunzuma ya ci gaba. A can su Shek kuwa sai da aka idar da sallar isha'i kana kowa ya nufi side ɗinsa kamar yadda suke yi duk shekara idan sun je umara sun dawo. A babban falon sashen Jabir kuwa Ummi ce zaune bisa kujera, Hibba na gefenta. Suna magana da Umaima a wayar Hibab. Nan Ummi ke sanarwa Umaima abin da ya faru ɗazu da hantsi na firgitarwa. Cikin tarin mamaki da al'ajabi da tsoro ta ce, Ummi, Ummin Jabir, to yanzu ina take? Kuma ya jikin nata? Me ya jawo hakan ne? Juyawa Ummi ta kalli bayanta a hankali ta ce, tana ɗakin ta tun da ta yi sallar isha'i ta kwanta. Yau ko abinci babu abin da ta ci tun da gari ya waye, don ko da muka dawo idi mun ci dukkanmu, amma ita ko ruwa bata sha ba, kuma har yanzu babu abin da ta ci. Cikin fargaba Umaima ta ce, Jazlan ɗin ya shigo wurinku ne? Ya sani ne ko bai sani ba? A'a, bai shigo ba. Eh, gaskiya babu wanda ya san da wannan zancen duk masarautar Joda sai ni da Jamil, Jalal, Hibba, Juwairiya, Jafar. Mu ne kaɗai muka san da zancen. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Umaima ta sauke cikin sanyi ta ce, kada ku damu, zan yi magana da Jazlan, kada ku gaya mishi, nin lokacin sanin shi yayi zai iya sani. Ta ce tare da cewa, masha Allah, gashi ma sai yanzu ya shigo. Tana faɗa haka ta katse kiran, ta miƙe da sauri. Haka ma Hibba cikin jin daɗi suke cewa, oyoyo mutanen Saudiya, garin manzan Allah, barka da zuwa lafiya da dawowa lafiya. Dan gajeren murmushi ya tare da ƙarasuwa cikin falon. Jalal, Jamilu, ya Jafar na biye da shi a baya. Bisa kujera ya zauna tare da kallon Ummi fuska ƙunshe da annuri ya ce, barka dai Ummi na, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillah Sheikh, ya kuka baro Sheikh Abdulkarim da ahalin shi? Ina mai sunanka Sheikh Jabir Ali? Cikin jin daɗin kulawarta ga 'yan uwan mahaifiyar shi ya ce, alhamdulillah suna lafiya. Sheikh Jabir Ali ya ce in gaida ku gaba ɗaya. Cikin jin daɗi ta ce, ina amsa kuwa, na gode matuƙa. Jamil da ke riƙe da jakunkunan da Sheikh ya ce ya ɗauko a motar sanin ya wuce da su. Ya je ya ajiye su a bedroom ɗin shi, kana ya dawo falon. Hibba kuwa ruwa ta kawo mishi, murmushi ya tare da amsar goran Zamzam ɗin ya ce, ba ku shanye tsohon ba Ummi, ni gashi na samu sabo. Hibba ce ta ɗan kalle shi tare da cewa, Hamma Jabir, su Sitti ma sun dawo ne? Kai ya gyaɗa mata alamar e, kana ya miƙe tare da cewa, Ummi, bari in je in ɗan huta. Kai ta gyaɗa masa tare da cewa, ai dole kam sai da hutu, don gajiya da rashin bacci kam ka kwaso su, dole ka yi ramuwar bacci. Ta ƙarshe magana tana kallon shi, tuni ya shiga kwaridon shiga cikin falon shi. Dama kuma tuni ita da kanta ta kai mishi abinci a dining table ɗin shi. Nan suka ci gaba da hira, Hibba na cewa, Umaima na ta dawo, Umaima na ta dawo, na kusa komawa. Cikin taɓe fuska Jalal ya kalle ta a fakaice. Jamil kuwa dariya ya tare da cewa, za dai ki gudu yarinya, faɗi gaskiyarki. Murmushi Ummi ta tare da cewa, ba wani tsoro, ai na gaya mata ta kwantar da hankalinta. Jafar kuwa karatun shi yake yi a hankali, saɓanin baya da in zai karatun da ɗan ƙarfi yake yi. Sosai suka ɗan yi hira kana suka watse, kowa ya tafi makwancinsa. Shi kuwa Sheikh yana shiga ya rinƙa sauke numfashin gajiya tare da rage kayan jikinsa. Wanka ya shiga yi, kana ya sa wasu riga da wando masu taushi ya zo ya kwanta ba tare da ya sha ko ruwa ba saboda tarin gajiya da bacci. Gaba ɗaya wunin yau a zaune ya yi shi ko a ɗan tsaye, gashi rabonsa da bacci tun jiya da safe da ya ɗan kaɗan kafin ya tafi harami sallan walaha. Yana kwanciya kuwa ya yi addu'o'i ya shafa jikinsa, kana ya fuskanci allon majigi da ke liƙe a bangon ɗakin wanda yake sauke da full Qur'an. Karatu ya fara yi daga ƙasa zuwa sama, wato nasi. Daga nan bacci ya yi awon gaba da shi, ko inna anzalnahu bai je ba. Ummi da Hibba kuwa suna isa falon Shatu cikin kula Ummi ta ce, ki je ku kwana, ki je ku kwana kin ji ko Hibba, babu abin da zai same ki, ba za ta miki komai ba, ba ta da lafiya, bai dace mu bar ta ita ɗaya ba. Cikin sanyi Hibba ta ce, gaskiya Ummi ba zan iya ba, wallahi ina tsoro. Cikin hikima Ummi ta ce, to mu je ki hau gado ku kwanta, ni kuma sai in kwanta a ƙasa kan kafet ɗin. Gyaɗa mata kai ta cikin gamsuwa da hakan. Haka suka yi, Ummi ta kwanta a ƙasa, ita kuma Hibba ta kwanta gefenta a ɗan tsorace. Ita kam Shatu bata ma san suna yi ba domin bacci mai nauyi take yi. Haka dai Ummi ta shiru sai da ta tabbatar Hibba ta bacci kana ta koma ɗakinta. Washe gari da safe bayan Ummi Saratu da Hibba sun gama karyawa ne, Shatu da tunda ta yi sallah asuba ta koma ta kwanta kan sallaya sai yanzu ta fito. Ta yi wankan ta fes, ta kyankyasa ado da kwalliyarta, ba irin mai rambatsau ɗin nan ba. Komai daidai ta yi abinta. Riga da siket ne na material mai taushin gaske, white coffee mai kyau, sai ɗan ƙaramin gyale ta yafa a kanta, cikin natsuwa ta fito. A falo ta zauna tare da juyowa ta kalli Ummi da ke shirya abinci a dining table. Ina kwana Ummi? Ta ce cikin muryanta normal.
Cikin kulawa Ummi ta juyo tare da cewa, "Lafiya lau Shatu, kin taso kenan?" Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "Ummi, me yasa baki tada ni ba kika shiga kicin da kanki?" Kai ta jinjina tare da ɗaukan kwaf mai ɗan girma, tea mai kauri ta haɗa a ciki, kana ta taho inda take ta miƙa mata kwaf ɗin ta yi tare da cewa, "Gashi, amshi ki sha, aiki kam ai sai da lafiya." Amsa ta yi tana murmushi, a hankali ta ce, "Lafiya ta lau Ummi, kawai dai bacci ne ban san me yasa nake ta yin shi ba." Kai kawai Ummi ta gyaɗa mata, kana ta juyo ta ce, "Hibba, kawo mana namu abincin nan mu ci. Na jiyo muryar Jamil suna zuwa kuwa, wata ƙil da su Imran za su zo." To, ta ce, kana ta ɗauko musu nasu food flask ɗin da plate and spoon da ta kawo musu. Jollof ɗin taliya ce da kifin banda da su kabeji da karas da green beans da dai sauran kayan haɗin vegetables, sai kuma farfesun kayan ciki. A plate ɗaya Hibba ta sa musu, da ita kanta ta sa wa Ummi. Kana ta sa musu fork tare da cewa, "Bismillah anti. Anti Shatu, sauko mu ci ko?" To, ta ce, kana ta sauko suka fara cin abincin. Amma ina ta yin loma ɗaya, amma tana yin loma ɗaya sai ta kusan minti 4 bata kuma sawa a baki ba. Sai dai ta shanye tea ɗin. Ganin haka ne yasa Ummi ta ƙara haɗa mata wani shayin, shi ma ta shanye abin ta fes. Taliya kuma bai fi cokali 5 ba ta yi. Su Jalal kuwa suna shiga suka wuce dining area, su ma suka yi breakfast ɗin, kana suka fita saboda hidimomin sallah, domin yau za a yi hawan daba. Jalal kuma maye ne mai zaman kanshi akan sarrafa doki, dan daga Affan sai shi. Bayan Sheik a iya sarrafa doki kaf masarautar Joda, amma shi Sheik ya daɗe da cewa shi ya girma da yin wannan sakarcin. Su Ummi kuwa kicin suka kuma shiga, sanin yau tabbas akwai baƙi masu ɗimbin yawa da masarautar Joda za ta amshi baƙuncin su, domin ƙananan sarakunan wasu garuruwa ma duk za su zo da tawagarsu. Haka yasa suka shirya wa taron haikan kadaran ko wani side ko da ke gidan za a yi abinci a ciccika manyan kuloli a kai fadar Lamido, wani a kai sashen bayi, kana kuma kowane side da bakinsu. Haka yasa su Ummi da Saratu da Larai zagewa suka yi abinci kala-kala, kana suka ciccika kuloli aka kai fada, aka kai wurin bayi. Sannan suka yi nasu kuma suka sassaka a food flask masu ɗan karen kyau suka jera a dining table ɗin. Tare da plate, spoon and fork, kana sun cika fridge kuma da drinks kala-kala, sun kuma yi pepper chicken mai zafi na zabbi. To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.